A ci gaba da karatunmu na littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum na babban malami al-Imam Ali ibn Abi Bakar Burhanuddin Az-Zarnuji rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Wancan ina da ranar Juma'a, ina ji ranar Laraba ma Allah ya samu ni ina da jin gaba ɗaya a abin nan satin da ya wuce ba mai karatu ba ko? Alhamdulillah, ma ta sha'una la ya sha Allah. So a wancan zaman mu na ƙarshe mun tsaya a faslun fi ikhtiyar ilmi wal ustadi wal shariki was sabati alai. Fasali da zai magana akan fi ikhtiyar ilmi, zaɓar ilimi. A lokacin da mutum zai fara karatu, ba kawai zai ɗauki littafi ne ya je ya fara ba, a'a, shi kansa nau'in abin da za ka karanta a matakin farko sai ka tantance. Wal Ustaz, haka nan al Ustaz shine malami, al-sheikh ko al-muallim ko al-mudarris. A malamin da za ka yi karatu a gurinsa, lalle shi ma akwai buƙatar mutum ya zaɓi wanda zai karatu a gurinsa, saboda a gudun samun matsaloli kamar yadda za mu ci. Washarik, haka nan asharik shine abokin karatu, aboki da zai zama abokinka na karatu, lalle shi ma akwai buƙatar sai ka san da wa za ka yi abota a lokacin da kake neman ilimi. Mala ya ce wasabata alaihi. Nukuda ta ƙarshe shine tabbata akan neman ilimin. Za mu ga da yawa sun shigo fagen amma duk sun gudu saboda rashin abun dokokin da shi malam ya shimfiɗa karan farko, ko kuma wasu dalilai dai daban. To lalle malam zai magana akan tabbata akan ilimi yayin da aka fara, ba a fara a daina ba, wannan mutum ba inda zai je kenan. To za mu shiga cikin karatu. Mala yake cewa yanbaghi li talibil ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi ay yaktara min kulli ilmin ahsanahu, ya zaɓa daga kowanne ilimi abin da yake mafi kyau, wa ma yahtaju ilaihi, da abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi, fi amri dinihi, a al'amarin addininsa, fil hali, a alhal. In muka ce alhal, ina jin an san me muke nufi. Sai mu koma can da yake cewa afdalul ilmi ilmul hal, mafificin ilimi shine abin da ke faruwa da kai a yau da gobe a cikin addininka, wanda ya zama labudda minhu. Misali sallah, azumi, zakka in mutum yana da kuɗi, ko aikin haji in mutum yana da dama. Don haka sai yake cewa fil hali, thumma ma yahtaju ilaihi fil ma'ali, sannan abin da mutum yake da buƙatuwa zuwa a gare shi a nan gaba. Wato mutum ya fara sauke wajibai a karan farko tukunna ya tafi zuwa ga abin da yake wato ainihin nafulfuli ne. So kaga mala yake cewa mutum ya zaɓi ilimi wanda yake mafi kyau. Kaga sai ya ce ahsan, bai ce hasan ba mai kyau, a ahsan mafi kyau, siga mubalagha. Mala yake cewa wa yuqaddimu ilma tauhidi, mutum ya gabatar da ilimi na tauhidi, wal ma'rifati, da kuma sanin Allah. Naku akwai wal ma'rifati, da sanin Allah. Kamar yadda muka sani, a yana cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku fara sanin waye ni gabanin ku bauta mu. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi a cikin littafinsa na Sahih al-Bukhari, babul ilmi qabla al-qawli wal amali, babun sani ka san Allah kafin kai magana a cikin addini ko kuma ka aikata wani aiki. Ya fara gabatar da aya cewa fa'alam annahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah ko wastaghfir li dhanbik, cewa ka sani cewa babu abun bautawa bisa cancanta idan ba shi Allah din ba, Sannan kuma wani abu sai ya biyo baya. To kaga wannan yana nuna cewa lalle a fara gabatar da ilimi na tauhidi akan komai. Wa ya'rifu Allah ta'ala bid dalil, ya san Allah madaukakin sarki ta hanyar dalili da hujjoji. Fa inna imanal muqallidi, ko kuma fa inna imanal muqallidi, imanin wanda yake muqallidi. Muqallidi shine wanda ya taso ya ga mutane suna abu, shi ma yake koyi da su, ba tare da ya san hujjoji ba. Ya san ana ruku'u, ana tasbihi a ciki, ana kaza, ana kaza, amma bai da wani nasi da yake goya masa baya kan wannan ayyuka nasa ko kuma kan wannan maganganu nasa. To wannan shine muqallidi. To mala yake cewa imanin muqallidi wa in kana sahihan indana, idan ya kasance imani ne ingantacce a gurinmu, walakin yakunu athiman bi tarki listidlali, sai dai zai zama yayi laifi, yayi sabo saboda bi tarkil istidlali, ya bar hujja, bai da hujjar da yasa yake bautawa Allah akan wannan tsarin. Wa yaktaru al-atiqa, naku akwai haka? Wa yaktaru al-atiqa duna al-muhdathati, mutun ya zaba al-atiqa, tsofaffi, duna al-muhdathat, ba wanda suke al-muhdathat, abubuwan da aka fara ba. Wannan me yake nufi da al-atiq ɗin nan? Yana nufin littattafai wanda aka wallafa a wancan lokaci wanda yake a baya sosai, ba wanda aka wato ainihin rubuta a wannan a zamani wanda yake na yanzu ba, saboda albarkar ba ɗaya ba ce. Sannan kuma a wancan lokacin ba za ka haɗa tsarki na wancan lokacin da wannan lokacin ba. Ba za ka haɗa rubutun da su Imam Malik suka yi, su Imam Shafi'i da sauran al'a'imma da wanda ake yi a yanzu ba. Yanzu kamar yadda muka sani, akwai aƙidun ma da a da babu su, amma yanzu sun zo. Kuma dama idan ana maganar tauhidi, magana ce ta aƙida, magana ce ta aƙida. Don haka a tsayuwa akan wancan yana da ƙarancin ruɗani akan wannan. Ba wai hakan yana nuna cewa na yanzu su ba za a yi amfani da su ba, a'a, su ma za a yi amfani da su, amma in son samu ne a fara gabatar da wancan, saboda su ma waɗannan daga waɗancan suka ɗosano. To kaga min al-afdal mutum ya samu na asalin, sai ya fi samun abin abubuwa wanda suke wato ainihin mafiya wato tsada. Ƙalu, suka ce, alaikum bil atiq, wato mun hore ku da al'atiq, abin da yake tsoho, wa iyyakum wal muhdathat, ka shedunku daga abubuwan da aka farar. Mala ya ce wa iyyaka an tashtaghila bi hadha al jidal, ya ce ka shedinka, iyyaka an tashtaghila bi hadha al jidal, ka shagaltu da wannan musu jayayya, alladhi zahara ba'da inqirad al akabiri min al ulama'i, wacce ta bayyana bayan karewar manya a cikin malamai. Manya-manya a cikin malamai sun tafi, yanzu Allah ya kawo mu lokaci wanda wannan kun ga malam yana magana tun a ƙarni na shida. To kaga mu ƴan ƙarni na 15 me za mu iya cewa kenan? Yana cewa ina jama kunne gabarin jayayya wacce ta bayyana a yanzu. A teburin mai shayi ma ana raba kaulasa, wannan ɗan iska ne, wannan ɗan bid'a ne, wannan mushriki ne. Shine gashi nan daga mutum ya saba maka zaka iya kafirta shi ma shikenan kawai. To mala ya ce na ja kunnanka, shi yasa za ku ga duk wanda kuga suna hayaniyan nan ba karatu suke ba, lakca suke ji. Ku duba manyan malamai wanda suke rasikhina fil ilm, za ku ga ba sa wannan, duk mabiya ne suke wannan abubuwan, ko kuma yara a cikin su kansu malaman. Amma wanda suka san, suka yi zurfi, suka sanya abin yake, za ku ga ba sa wannan abubuwan. Har a yanzu za ku ga wanda suka nutsa sosai a cikin ilimi ba sa wannan jayayyar. Ai an daina. Duk wanda ga sun zauna suna musu, to yan jin lakca ne. Wancan ya jiyo lakcarsa, wancan ma ya ji, a zo a ta ihu. Kuma in ka zo ka riɗa su ba za a baka dalili ba. An gane ko? To mala ce kashe dinga. Shi yasa Mu a halka mu ba a cire ta'alimi daga ciki, saboda ana ake samun tarbiyya ta ilimi. Sai ka zo ka gama karatun kuma babu tarbiyya a cikinsa, sai ka ga mutum sai ka raina shi, an gane. Dan haka mala yake cewa akwai lokacin da Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a iya zaune a majalisinsa na ba da karatu, sai ga wasu mutane guda biyu sun zo masa. Kowa ya san Muhammad ibn Sirin, na daga cikin manya-manya cikin atba'ut tabi'in, wanda sai suka zo za su yi jayayya da shi akan wata mas'ala, ga ɗalibansa ciki a zaune. Sai yake cewa lan asma'a minkum al'an, yake cewa ba zan saurare ku ba, saboda su kawai za su yi musu da shi ne saboda su jefa wa ɗalibansa shakku akan addininsu. Sai yake cewa ba zai saurare su ba. Suka buga suka raya akan cewa sai ya saurare su, ya ce a'a, ba zai saurare su ba. Suke cewa isma'a minna kalimatan, qala wala nisfu kalima, ce ko rabin kalma ba zan iya tsayawa in saurare ku ba. Sa jayayya, ba sa musu, ka je ke karatu kawai. An fahimta ko? Yake cewa fa innahu yub'idu anil fiqhi, domin shi jayayya da kuke gani yana nesanta mutum gabarin fahimta. Sai ka zo tun da dama farko baka sa niyya kyakkyawa ba, shi yasa malam ya mana faslun fin niyyati halit ta'allum, kama fara niyya mai kyau ta gari. Akwai da yawa ɗalibai wanda suke fara karatu saboda su musu kawai, nema yake in ma ɗauka littafi yana bincikawa ko na wani ne, yana ƙoƙari ne ya gano ina ya kuskure. To hakan sai ya zama fa'idojin da suke cikin littafin an haramta mai su, ko kuma a'a, shi nasan da yake bincike kawai hujja yake kwakulowa ya zai ya kada wani, sai kaga an haramta mai amfanin da yake ciki da wato ainihin fawaid wanda suke cikin wannan ilimin. To don haka malai yake cewa hakan yana nesanta ɗalibin ilimi ga barin fiqihu, wa yudayyi'u al-umra, sannan kuma yana tozarta rayuwa. Sai ka zo ka kare shekaru ka kare a musu da jayayya. Wa yurithul wahshata, yana gadar da rudu, alwahsha wal adawata, haka nan da kiyayya tsakanin mutane, wanda kuma duk ba daidai ba ne. Wa huwa min ashratis sa'a, mala yake cewa bari ma hakan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, wanda Allah ya ce faqad jaa ashratuha. To wannan yana daga cikin ashratus sa'a, wartifa'il ilmi wal fiqhi, da kuma ɗauke ilimi da fiqhu. Kaza warada fil hadisi, hakan shi ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama. Akwai riwayar Muslim, hadisin Anas dan Malik yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa min ashratis sa'a ay yurfa al-ilmu, iya daga alamar tashin alkiyama za a ɗauke ilimi. Wa yathbutu al-jahlu, jahilci zai tabbata ya zama shine yawan zu. Wa yushrabu al-khamru, ashagiya. Wa yazharu zina, zina za ta bayyana a fili ƙararra, gashi nan ana tallanta a TV da rediyo da sauran abubuwa platform. To kaga duk wannan labarai ne wanda suke tabbatar da mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Suna daga cikin al-mu'jizatu bil akhbar, akwai bil af'al, akwai bil akhbar, wanda ya ba da labari min al-mughayyabat, abubuwan da ba su riga sun faru ba sai yanzu ake ganin su. Wa amma ikhtiyarul ustazi, malam sai ya ɗauki na farko ko faslun fi ikhtiyaril ilmi kai aka fara ko, sai kuma wal Ustaz. Sai yake cewa wa amma ikhtiyarul ustazi, amma zaɓen wato ainihin al Ustaz malami, fayanbagi ya kamata ay yakhtara al a'lama, wato ainihin ɗalibin ilimi ya zaɓi malamin da yake al'a'lama, mafi sani. In ka zo ba kai tsaye kawai za ka je ka fara karatu ba, a'a, sai ka tsaya ka ga malamin yaya yake, ka tabbatar ka gamsu da iliminsa da aƙidarsa, shikenan sai ka ji ka fara. Ka zaɓi wanda yake al'a'lam, wanda yake wato ainihin allama mai yawan sani. Shi yasa iya daga cikin abin da ya yi favorin ɗin al'imam Ibn Hajar al'asƙalani, shi daga cikin maziyya ta ya kasance duk fannin da zai karanta to yana duba A wannan fannin wane ne jagora a ciki, sai je ya karanta, saboda sai ka fi samun abin da kake so a gurin. Sannan kuma abin da ɗaliban ilimi ya kamata su fahimta, ƙa'ida shine ka samu malami guda ɗaya wanda shine malaminka, wanda ka sha daga iliminsa. Shine suke ce mai mulazama. In duk ɗalibin da bai mulazama ba zai samu karatu ba. Dole zama akwai malamin da kai mulazama ɗinsa, ka tasirantu da shi, kai littattafai da yawa a gurinsa, a wajensa ka buɗe ido, za ka nuna shi ka ce wane malamina ne, ya amsa ya ce wane ɗalibina ne, ya maka ijaza cewa za ka iya karantarwa. To kowa dole a samu akwai wannan. Sannan kuma sai ka duba kowanne malami akwai mumayyizat, akwai at-takhassus inda yafi ƙarfi. Akwai malamin da ya san fiqhu amma bai da lugga, sai ka karanta fiqhu a gurinsa, sai ka nemi wanda yake da lugga. A nan kaga tare da cewa idan an je ɓangaren fiqhu shine a'lam, amma idan an zo lugga ga wajen wanda zaka ci. An fahimta ko? To wannan shine. To dan haka shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, ina cikin littafinsa da ya rubuta Nukhbatul Fikr, an gane, fi ilmin mustalahul hadis. Idan an duba za a ga sun kawo malamansa, za ku sha mamaki. Sai ka ga an ce a lugga ga malamansa, a fiqhu ga malamansa, a hadisi ga malamansa, haka haka da sauran. To kai ma ka ya kamata ka zama. Mala ya ce a samu wanda yake al'alam, wanda yake mafi wato mai yawan sani, wal aura, wanda yake kuma yana da wara'u, tsantseni kenan. Kar ka je ka samu dan duniya shine malamin ka, dan wanka kawai. Wal asanna, haka nan wanda yake da yawan shekaru, saboda akwai abubuwan da shekaru suna gadar da su. Ko a malamai ku duba ku gani, ko ba haka ba ne? Za ga wanda suke da shekaru yanayin ba da karatun ma ba ɗaya ba ne. Akwai experience na rayuwa, sun ga jiya sun ga yau. Shi yasa za ku ga 'yan zafi, za ku ga matasa ne. Manyan malaman za ga su babu wannan abubuwan, ko ba haka ba ne? Shine malam sai ba mu misali, ya ce kamar tara Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala Hammad ibn Sulaiman, kamar yadda Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, An-Nu'man ibn Thabit ya zaɓi malamin sa ya zama Hammad ibn Sulaiman. Wannan Hammad ibn Sulaiman kaga iya daga cikin tabi'ai, yana daga cikin tabi'ai saboda yayi riwaya a gurin Anas dan Malik. An gane, saboda shi Anas dan Malik, kamar yadda muka sani, manzo sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana ɗan ƙarami, sannan kuma Allah ya masa tsawon rayuwa da 'ya'ya Anas dan Malik. To kaga an samu da yawa cikin tabi'ai har na baya-baya sun yi riwaya a gurin Anas dan Malik. Sannan kuma ya yi riwaya a wajen irin su Sa'id ibn Musayyib, ibn al-Musayyib sayyidu tabi'in. Shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, kun ga sirikin Abu Hurairah ne. Sannan ya yi karatu a wajen Sa'id ibn Jubair. Daga cikin ɗalibansa akwai a tsarekunsa ilimi akwai irin su Imamu Zuhri ibn Shihab, malamin Imam Malik, ibn Shihab ibn Zuhri. Akwai irin su na'am, ibn Shihab ibn Zuhri da sauransu, an gane ko, wanda ya rayu a Kufa shi wannan Hammad ibn Sulaiman radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wato ya zaɓe shi ya zama shine malaminsa ba'da ta'ammul, bayan yayi ta'ammuli, yayi lura, wa tafakkur, yayi tuntuntuni. Wa qala, har yake cewa wajadtuhu shaykhan wa quran, ya ce na same shi malami ne wa qur, wanda yake wato ainihin waqur, mai cikakkiyar nutsuwa da tabbas, an gane, haliman, mai haƙuri, saburan, mai haƙuri. Wannan alhilmu da as-sabr kun ga mutaradifat, an gane, amma tunda aka jera su dole a bambanci. Alhilmu shine kai haƙuri kan abin da zaka iya ɗaukan fansa a kai. Shi yasa daga cikin sunan Allah akwai alhalim. Allah yana da dama duk ya kama mu da laifukanmu, amma sai ya ƙyale mu. Shi kuma as-sabru zaka yi haƙuri akan abin da dama an fi ƙarfinka, sai wani ƙato ya zo bibbige ka, kaga sai kai haƙuri. To kaga in ma Baka haƙura ba wuya zaka ci. To wannan asabur kenan, an gane. Amma alhilmu, kana da ikon ka ɗau mataki sai ka yafi, an gane ko? Eh, iya daga cikin wato ainihin tadoji na manyan bayan Allah alhilmu ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama za ku samu yana da haƙuri wanda yake akwai juriya a ciki. Wa qala, yake cewa sabattu inda Hammad bin Suleiman fanabattu. Naku haka ne ko kuma fanamaitu? Sabbattu akwai anaku? Sabbattu inda Hammad bin Suleiman ko? Wato na tabbata a gurin Hammad ibn Suleiman, fanamaitu ne anaku ko? Na'am, fanamaitu wato hannai tofo na girma, annumuwu shine girma, an gane ko? Fanamaitu nan ya bata min na ko kuma nuskaci akwai tago da wannan din. Eh, ice wato fanamaitu, kaga kenan shi ma Hammad ibn Suleiman kaga a gurinsa kenan ya sha ilimi. An gane, tare da cewa zaka samu akwai raguwar malamansa, amma kuma da shi ya tasirantu. To kowane ɗalibi sai ya zama yana da wannan. Wa qala, yake cewa sami'tu hakiman min hukama'i Samarqanda yaqulu ko qala yaqulu ko to nawa ya ce mun qala, ya ce na ji wani mai hikima cikin malaman Samarqanda, an gane ko, wanda suke ce masa menene Samarqanda, an gane ko? Samarqanda a abin nan take a yankin ya yake da suna, gari ne dai wanda yake a yankin Aljazira, wanda kuma yana da yawan albasatin. Gari ne dai wanda yake da kyau sosai da sosai, kuma akwai malamai masu tarin yawa a garin Samarkand. Da yake cewa na ji yana cewa inna wahidan min talabatil ilmi, cewa ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi shawara ma'i ko kuma shawara ni ne, shawara ni ya nemi shawara ta fi talabil ilmi, wajen neman ilimi. Wa kana qad azama ala dhahabi ila Bukhara, wanda lokacin ya himmatu zai je garin Bukhara li talabil ilmi, zuwa neman ilimi. To kaga ya nemi shawara, kaga kenan akwai buƙatar kafin ka fara a samu guidance and counseling, ya zama an yi guiding ɗinka. Shi yasa kuskuren da ɗalibai suke wani lokacin tun daga inda suke faɗuwa daga cike course ne, an gane ko? Alaikum salam. Na mutum ya cike abin da dama bai masa ba, ko kuma bai zama wato ainihin mai amfani a gare shi ba, an gane, sai daga baya ya fara ya ji ba zai iya ba. Akwai abin da kana sha'awarsa amma ba za ka iya shi ba, ko financially ko kuma a capacity ɗinka ba za ka iya ba. To duk abubuwa ne wanda akwai buƙatar ka samu magabatanka a ciki sai su nusar da kai. Sai yake cewa haka yan baki, haka shi ya kamata ayyu shawara fi kulli amrin, ɗalibin ilimi ya dinga neman shawara a kowane al'amari. Fa inna Allah ta'ala amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallama bil mushawarati fil umuri, saboda Allah madaukakin sarki ya umarci manzansa tira da aminci tabbata a gare shi da yin shawara fil umuri, a cikin al'amura. Walam yakun ahadun afqana minhu, tare da cewa babu wanda ya fi shi kaifin basira, amma kuma aka umarce shi. Kaga kenan baka da hujja ka ce kai ka wato ainihin wadatu da ra'ayinka, saboda to ai ga manzo sallallahu alaihi wasallama an ce masa wa shawirhum fil amri, wa ma'a zalika umira bil mushawarati, tare da nauyin hankalinsa aka yi masa umarni da ya dinga neman shawara cikin al'amura. Wa kana yushawiru ashabahu, ya kasance yana neman shawarar sahabbansa. Shi yasa kun ga lokacin da aka yi ghazwatul Ahzab ko ya nemi shawararwa. Lokacin da aka yi ghazwatul Ahzab, lokacin da za a yi rami a zagaye Madina, ai su ba su da wannan hikimar. Salmanul Farisi kaga shi ya ba da shawarar cewa ga yanda za a yi, su suna yin wannan a garin su. To kuma kaga aka implementing. Sannan ya nemi shawarar wato ainihin ɗaya daga cikin matansa, Allah ya ƙara musu yadda. Don haka walam a yake cewa Ya kasance yana neman shawarar sahabbansa fi jami'il umuri, a cikin dukkanin al'amura, hatta hawa'ijil baiti, kai har bukatu na gida iya neman shawarar, abin da ya shafi iyalansa yana neman shawarar sahabbansa. Shi yasa lokacin da aka jefi a Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, haka ya ta bin sahabbansa, har yake tambayar Umar dan Khattab ko yake cewa to Allah ya baka zabi, zaka iya rabuwa da ita, zaka iya. Har take cewa lokacin da aka saukar da wani za'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahti anhar ko take cewa ai wannan ghillu din da za a cire kafin a shiga aljanna, kun san ba a shiga aljanna ana jin haushi, sai an zama free, an yi balance, ba wanda yake bin wani bashi. Tace to wannan abin da ke tsakanina da Umar za a zahiri saboda wannan abin da ya faɗa a kanta, an gane ko? Shi kuma ɗan adam ne, an gane. Don haka yana neman shawararsu har a cikin al'amuransa na gida. Qala Ali radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda yake cewa ma halakan muru'un min mishwaratin, wani mutum bai taɓa faɗawa cikin wato ainihin da na sani ba ko kuma halaka saboda ya yi shawara. Mai shawara aikinsa baya ɓaci sai dai rashin sirri. Baka da sirri, amma kuma in dai zaka nemi shawarar magabatanka a cikin kowanne abu, to lalle zaka dinga samun daidaito cikin al'amura. Ƙila aka ce rajulun, shi mutum da ake gani akwai, ƙila aka ce akwai rajulun ko? Na ƙila annasu, to nawa babu kenan, ya faɗi. Aka ce wato akwai mutane, akwai rajulun, akwai mutum cikakke, wa nisfu rajulin, akwai rabin mutum, wala shay'a, akwai kuma sifili behind decimal point, wanda shi gaba ɗaya ba kowa ba ne, an gane ko? Zero ne gaba ɗaya, sifili ne. Farrajul, malam zai mana wato ainihin bayani, ya ce shi wato arrajul mutum wanda yake cikakke, mallahu ra'ayun sa'ibun, wanda yana da cikakken ra'ayi na karan kansa, wa yushawiru, sannan kuma bugu da ƙari yana shawara. Wa nisfu rajul, sannan akwai rabin mutum, mallahu ra'ayun sa'ibun walakin la yushawiru, wanda wato iya da ra'ayi wanda yake mai ƙarfi amma baya shawara. Aw yushawiru walakin la ra'ya lahu, ko kuma shi a karan kansa bai da wani ra'ayi wanda ya karkata, bar kawai shi yana shawara ne. To wannan rabin mutum kenan. Wala shay'a, shi kuma wannan ba sai an gaya muku ba ko? Eh, shine menene? Man la ra'aya lahu wala yushawiru, shi gashi bai da wani ra'ayi tsayayye kuma gashi baya shawara. Qala Ja'far as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq yake cewa radiyallahu anhu, iya cewa li Sufyan as-Sauri, Sufyan ibn Sa'id as-Sauri. Wannan Sufyan as-Sauri yana daga cikin manya-manyan masu zuhudu, zuhudu wanda suke lamba ɗaya. Akwai lokacin da lokacin kalifancin Mansur, Abu Ja'far Mansur, aka ce za a bashi alƙali, za a bashi alƙali a lokacin. Aka buga da shi akan sai ya karɓa, ce ba zai karɓa. La yuridu an yakuna qadiyan, kuma duk lokacin babu wanda ya cancanta sai shi. Aka matsanta mai sai ya karɓa. Dama ba shi da aure, tattara kayansa cikin dare ya bar garin. Eh, shi dai akan a bashi jagoranci, a ce shi zai dinga wato ainihin wannan abin ne, ya ce shi ba zai ba, saboda yana tsoron kar ya je ya wato ainihin yanke abin da yake ba daidai ba, Allah ya zo ya kama shi. To Allah ya kara masa yadda yake cewa shawir fi amrika allazina yakhshawna Allah ta'ala, ka nemi shawara a cikin al'amuranka ga waɗanda suke tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kaga su ma ɗin ashe ba kowa za ka yi shawara da shi ba kenan, sai ka tabbatar wanda baka da matsala da shi. Wa talabul ilmi min a'la al-umur, shi kuma neman ilimi yana daga cikin abubuwa mafi ɗaukaka, wa as'abiha, mafi wahalarsu. Fa kanat al-mushawaratu fihi ahammu ko kuma ahamma, tunda siga ce a af'ala tafdil ce ko tafdil. Yake cewa neman wato shawara a ciki yafi zama mafi muhimmanci, wa aujaba, sannan kuma mafi zama wajibi.
Mafi zama wajibi. Ina jin karatun yau ko zai yawa, ko dai mu je. To ka bari sai mu tashi akan wancan baitin na, sai mu tashi wayan bagi, an gane. A yake cewa qala al-hakim, Hakim yake faɗa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Shi wancan na wato ani a Samarkanda ɗin can da ya faɗa, an gane ko, shi ya ƙara dawo da shi, tunda kaga bai gaya mana sunansa ba. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ga wannan wanda ine mushawararsa, yake cewa idza zahabta ila Bukhara, dan ka je garin Bukhara, fala ta'jal fil iktilaf ila al-a'imma, kar kai gaggawa wajen kai komo wajen malamai. Wamkut shahraini, ya ce ka tsaya tsawon wata 2, hatta ta ta'ammala, har sai ka yi wato ainihin ta'ammuli, sai ka lura, wa taktara ustazan, sannan ka zaɓi malami. Ba da ka je kawai za ka duba shi kenan wancan iya majalisi birin na je ba, a'a. Menene dalili? Yace fa innaka in zahabta ila alimin, domin cewa kai in ka tafi zuwa ga wani malami, wa bada'ata bis-sabqi indahu, sai ka fara ɗaukan ilimi a gurinsa, shine as-sabq, fara karatu. Indahu rubbama la yu'jibuka darasuhu, tayi shi kuma sai ka fara sai kaga kuma darasinsa baya burge ka, ya fara sai ka ji baka jin daɗin majalisinsa, fatatrukahu, sai ka ƙyale shi. Wa tadhhabu, ko kuma wa tadhhaba, sai da ma'tufun ne ala ma qablahu, an gane. Wa tadhhaba ila al-akhar, sai ka je zuwa ga wato ainihin wani malamin daban, shi ma da ka fara sai ka ji baya burge ka, sai ka tafi wani. Da ka fara, ko kuma ka fara wannan course ɗin ka fara sai ka ji baya burge ka, sai ka tafi wani. A sai ka fara lura, ka fara zaɓa tukunna tun a karan farko malamin da za ka yi karatu a gurin. Da haka mutum in yana haka, fala yubaraku laka fi ta'allum, hakan sai ya ja ba za a sa maka albarka a cikin neman ilimin ka ba, sai ka ɓata lokaci a haka. Fa ta'ammal fi shahraini fi ikhtiyar al-ustaz, wato kai ta'ammuli, lura tsawon wata 2 wajen zaɓen malami, wa shawir, sannan kai shawara, hatta la tahtaja ila tarkihi, har ya zama baka buƙatuwa zuwa ka bar wannan malamin. Wal i'rad anhu, ko kuma wal i'rad anhu, ila tarkihi wa ila al i'rad anhu, ko kuma wato ka kauda kai ga barinsa. Fa tathbuta indahu, sai ka samu tasabbuti, tabbata a gurinsa, hatta yakuna ta'allumuka mubarakan, har neman ilimin ka ya zama abin albarka. Wa tantafi'a bi ilmika kaseeran, ka amfana da iliminka amfani wanda yake mai yawa. Mala ce wa'alam, ka sani, bi anna sabra, cewa as-sabr wato ainihin haƙuri, wa sabat, da tabbata akan manufa, aslun kabir fi jami'il umur, asali ne wanda yake mai girma a dukkanin al'amura. Nan ba bai cire ma komai ba, an fita har daga fagen neman ilimin. In dai za ka yi haƙuri ka samu at-tasabbut, tabbata akan wannan abin, to za ka ci nasara. Ko kasuwanci kake, ko siyasa kake, ko me kake yi. Shi yasa Annabi Yusuf ya fara ka'ida wacce take mustamirra, innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wannan ka'ida ce cewa duk wanda zai haƙuri ya ji tsoron Allah ya samu tabbata, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, wataran sai ka cimma manufa, an gane. Walakinahu azizun, sai dai fa da wahala. An gane ko, kama kila, kamar yadda aka ce, likullin ila shawil ula harakatu, walakin azizun fir rijali sabatu. Yake cewa likullin ila shawil ula harakatu, ga kowa zuwa ga wato ainihin a shawil ula, wato kaiwa ƙololuwa, shine shawul ula, almakanul ali kenan. Likullin ila shawul ula harakat, sai ka samu alharakat, sai ka motsa kayi da gaske, wato sai ka tashi kenan ko. Wato duk wanda yake neman matsayi wanda yake shawul ula na sama sama, to dole sai ya motsa.
Sai ya tashi yayi da gaske. Walakin azizun fir rijali sabatu, sai dai jajirtacce a cikin mazaje wanda kuma zai tabbata. Sautari za ku fara abu da mutane da yawa, kafin ka ankara sai ka shafa ka ji babu su, duk sun gudu. An fahimta? Sai ka ga an zo an fara karatu, an fara majalisi. A rana ta farko za a ga an zo an cika guri, kamar guri zai yi mai, ana tafiya ana tafiya, sai ka shafa ka ji ba wancan, sai ka shafa ka ji wancan ya gudu, wancan wancan ya tafi, wancan ya tafi. Ƙarshe wanda za su yi saura su samu natija za ga 'yan kaɗan ne. Wannan abu ne sunna ce ta neman ilimi. Za ku ga musamman a majalis za ka zo ka tarar da ɗalibai da yawa, amma kuma wanda za su iya zama a inda malaminsu yake karantarwa su ma su karantar bayan wucewarsa, za ka samu bai fuka lissafe su da 'yan yatsa ba, duk yawansu kuwa. An gane ku? Idan aka ce akwai abin da ake kowa zai taho, amma kuma ba kowa ne zai kai gaci ba, sai 'yan gaske wanda suke jajirtattu, wanda suke da manufa. Allah ka sanya mu a cikinsu. Hajin za mu tsaya a nan wajen, ai mana afuwa, karatu mai ba zai tsayi ba. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. ربنا اللهم استودعنا كما علمتنا فردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسناه يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الفوز عند القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومراقبة الأنبياء والنصر على الأعداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.